Kuma kamar yadda aka ga Professor Salisu Shehu ya yi rubutu cewa lauyoyin musulmi hakki ne a kansu. Ranar da aka sa za a yi wannan shari'ar a birnin Sokoto, duk inda wani lauyan musulmi yake ya sani cewa Allah yana bin sa bashin tafiya birnin Sokoto don kare martabar wayannan matasa. Ni kuma na yi alkawari, wallahi zan yi gidauniya, duk lauyan musulmi a jihar Yobe gaba ɗaya, ba wai a garin Potiskum ba, in dai zai je to ya zo waje na ya karɓi guzuri. Idan mota ce da shi, ya zo waje na, zan ba shi kuɗin mai, zan ba shi kuɗin hotel. Idan motar kasuwa zai hau, ya je ya bincika nawa ne kuɗin mota na zuwa da dawa daga nan zuwa Sokoto, da kuɗin hotel da kuɗin abinci, wallahi ko su nawa ne zan ba su, saboda mu kare martaban manzon Allah. Wallahi waɗannan matasan ba za mu yi shiru a kansu ba. Haka za mu ci gaba da tada jijiyar wuya akan mimbarorinmu da majalisanmu na karatuttuka da na wa'azi da kuma yin addu'a. Duk wanda ke da hannu cikin kama waɗannan matasa, Allah ya wulaƙanta shi. Duk wanda ke da hannu cikin zaluntar waɗannan matasan masoya Allah, masoya manzon Allah, Allah ka wulaƙanta shi tun daga duniya. Allah ka bi musu hakkinsu, Allah ka kuɓutar da su suna amintattu. Allah, duk wanda yake da wata muguwar ajanda akan musulmi da musulunci, Allah ka tozarta shi, Allah ka tona mai asiri, Allah ka wulaƙanta shi, shi da zuriyarsa tun daga duniya kafin lahira. Wannan ita ce addu'ar mu. So da haka wayannan matasa muna nan muna bin kadunsu, muna musu addu'a, wallahi zahiran wa baɗinan, kuma za mu ci gaba da yin gwagwarmaya akan kwato musu hakkinsu. Allah ya kuɓutar da su. Saboda haka wannan sako ne, malam, a yanke shi. Wannan sako ne da ya kamata a ta yada shi domin ya isa kunnen lauyoyinmu ga abin da muka ce. Allah yana bin su bashi, kuma in kana da wani lauya kusa da kai ka gaya masa, in dai musulmi ne. Allah yana bin sa bashi. Wallahi ranar da aka saka wannan shari'ar, wallahi Allah yana bin sa bashi ya tashi ya tafi birnin Sokoto don kare wannan, kamar yadda Professor Salisu yau ya ce a yi wa Sokoto ƙawanya da lauyoyi don a nuna cewa musulmi yana da gata, kuma fa ba zai yi a taɓa manzan Allah mai shiru ba. Wannan yana cikin hakkin manzan Allah da yake kanmu. Allah ya ba mu ikon yi.